وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 25 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau muna shekara 1440 daidai. Lissafin Nasara ina tsammanin watan biyar ya ƙare, ko akwai saura har yanzu? Yau 30 yau ne yake ƙarewa kenan, sai gobe ne zai ƙare. Ta har 31 yake da shi. Daga nan za ka gane watan ba a sama ake ganin shi ba. Babu watan da ake gani a sama zai kwana 31. To yau muna 30 ga wato watan biyar shekara ta 2019. Kamar yadda aka sanar, yau zai zama tafsirinmu na ƙarshe a wannan shekara. Daga nan kuma sai wanda Allah ya sa yake da tsawon kwana, sai Allah ya nuna masa Ramadan na baɗi. Allah ya sa muna cikin masu ganin Ramadan na baɗi. Na gaya muku tsawon kwana cikin biyayya ga Allah alheri ne. Allah ya baka ka samu tsawon kwana kuma a cikin imani kan sunna. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce, sai a gode wa Allah madaukakin sarki. Shi yasa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wasu addu'a ta Allah ya ba su tsawon kwana, ya ba su zuri'a, ya ba su dukiya. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga suna tsaye akan sunna, irin su Anas dan Malik da makamantansu. Wannan ya nuna tsawon kwana cikin bautar Allah alheri ne, amma tsawon kwana cikin sabawa Allah bala'i ne. Shi yasa cikin addu'o'i ma'asurai ana so bawa ya rinka yin addu'a, ya Allah ka rayar da ni lokacin da kaga rayuwa ta fi alheri a gare ni. Sannan ya Allah ka karɓi rayuwata a lokacin da kasancewa komawa zuwa gare ka yafi alheri a wannan lokaci. Allah ka rayar da mu akan sunna. Muna fara karatu yawanci daga 10:30 zuwa 11 saura.
Amma da yake yau rana ce ta rufewa, muka ɗan jinkirta muka fara program ƙarfe 11, saboda mu ba waɗanda ke zuwa daga nesa dama su iso a fara program ɗin tare da su, saboda yau ce rana ta ƙarshe. Muna addu'a Allah ya karɓa mana. Gobe in Allah ya amince kuma za mu rufe program na maza wanda ake yi a Tudun Wada. Wannan ya sa tun daga jiya mun fara samun baƙi daga jihohi daban-daban waɗanda suka fara shigowa domin su halarci wato rufe wannan tafsiri da za a yi gobe in Allah ya amince. Tun daga jiya baƙi daga jihar Taraba, jihar Gombe da wasu jihohi suka fara shigowa nan garin Kaduna. To duk waɗanda za su shigo daga jihohi muna addu'a Allah ya kawo su lafiya, kuma Allah ya mai da su gidajensu da iyalansu lafiya. In ba ku manta ba, muna cikin Suratu Yasin. Na'am, alarama, daga ina muka kwana, ina za mu tashi?
وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
Allah madaukin sarki ce to har yanzu ga wata aya a jerin gwanon ayoyin da Allah yake nuna wa mutanen Makka don su gane girman Allah. Mun ce wayannan ayoyi suna nuni akan tauhidin rububiyya. Allah ya ce anna hamalna zurriyatahum. Ga wata aya, lalle mu mun ɗauki zuri'arsu, su wa'annan Qurayshawa mutanen Makka. A ina muka ɗauke su? Allah ya ce fil fulkil mashhun. Fil fulki, a cikin wani jirgin ruwa. Jirgin ruwan kuma al-mashhun ay al-mamlu'atul muwaqqara. Jirgin ruwa wacce aka yi wa lodi aka cika ta da kaya, sai a ce al-mashhun. Allah ya ce mun ɗauke su a cikin jirgin ruwa, jirgin ruwa da aka yi wa lodi. Wannan ya jawo malamai suka ɗan yi zafin kai magabata akan wato su wane ne waɗanda aka ɗauka a wannan jirgin ruwa. Me ya kawo tattaunawa tsakanin malamai shine me ake cewa zuri'a. Allah ya ce mun ɗauki zuri'arsu, su mutanen Makka. To idan aka ce zuri'a, me ake nufi? Malamai suka ce idan aka ce zuri'a tana ɗaukan abubuwa guda biyu. Akwai zuri'a ta ƙasa, sannan akwai zuri'a ta sama. Idan aka ce zuri'a ta ƙasa, su ne ‘ya'ya da jikoki. Idan aka ce zuri'a ta sama, su ne wa iyaye da kakanni. Ba sani ba ko an gane wannan. To wannan ya jawo wace zuri'ar ake nufi? Zuri'ar ta sama ne ko zuri'ar ta ƙasa ne? Wannan yasa wasu malamai suka tafi cewa zuri'ar da ake magana an ɗauka zuri'a ce ta sama. Wace zuri'a ce ta sama aka ɗauka? Yaushe aka ɗauki iyayen Ƙuraishawa da kakanninsu a jirgin ruwa? Sai malamai suka ce ai lokacin da Allah ya kawo ruwan tufana aka cika duniya da ruwa, Annabi Nuhu da masu imani a cikin me aka ɗauke su? A cikin jirgin ruwa aka ɗauke su. Waɗannan masu imani da aka ɗauka a jirgin ruwa, bayan ruwan tufana ya ɗauke, Allah ya sa ƙasa ta tsotsa ruwan da ta zubo da shi, ta bulbulo da shi. Ruwan da ya zo daga sama, Allah ya sa an kekketa teku-teku, shi kuma ya zama ruwa na teku. Yanzu duniya an samu tsaddauri na ƙasa, jirgin ta sauka akan wannan dutse da ake cewa Judi, sun fito sun sake rayuwa a bayan ƙasa. Daga nan aka ci gaba da haihuwa har mutanen duniya aka sake cika ta. Cikin waɗanda aka haihu har da su Ƙuraishawa kafiran Makka, suna ciki ko ba sa ciki? Suna ciki. Kenan waɗancan kakannin nasu da aka ɗauka, ɗaukar ta shafi su mutanen Makka. Shine dalilin da yasa Allah maɗaukin sarki ya ce an ɗauki zuri'arsu. Ma'ana ɗaukan Annabi Nuhu da aka yi da jama'arsa, wanda daga wannan tsatsan ne su yanzu aka haifo su, kenan zuri'arsu ne aka ɗauka. Sai malamai suka ce wannan fassara ta yi daidai da aya ta Alƙur'ani mai girma A cikin suratul Haqa da Allah ya ce inna lamma dagal ma'u.
إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية.
Allah ya ce inna lalle mu lamma dagal ma'u, yayin da ruwa ya wuce iyaka. Yaushe ne ruwa ya wuce iyaka? Shine lokacin da aka yi ruwan dufan. Domin ruwan dufana ya wuce iyaka, ya wuce gona da iri, sai da aka cika duniya da ruwa. Hannan Malali sai da aka cika ta da ruwa, duniya ce gaba ɗaya aka cika ta da ruwa. Babu inda ruwan dufana bai je ba, da dabbobi da ƙwari da tsirrai da tsuntsaye, duk wanda bai shiga jirgin Annabi Nuhu ba sai da aka halakar da shi. Ruwa ya wuce iyaka ko bai wuce iyaka ba? Za ka ga mace ta rasa yadda za ta yi, ta hau kan bishiya ga goyo, ruwa na zuwa yana matsowa tana ƙara hawa sama, ruwa na ƙara cika yana haurowa tana ƙara sama. Yanzu ta ƙura bishiyar, ta rasa yadda za ta yi, ga ruwan ya sake iske ta, ta kwance goyon ta riƙe a hannu, ruwan ya iso ta ɗaga goyon sama, ita ta yadda ta nutse, goyon ya yi mai ya sha, ta nutse, jaririn ya nutse, an nutar da su gaba ɗaya. Shine inna lamma da galma'u, lalle mu yayin da ruwa ya wuce iyaka, ya wuce gona da iri, Allah ya ce hamalnakum fil jariya, ku kafiran Makka mun ɗauke ku a cikin jariya. Abinda ake cewa jariya shine jirgin ruwa, mufrad nata sai a ce jariya, jam'inta sai a ce jawar. To Allah ya ce mun ɗauke ku ku mutanen Makka a cikin jirgin ruwa. Ai ba mutanen Makka ne aka ɗauka ba, su aka ɗauka? Mutanen Annabi Nuhu. Amma su wane ne kakannin mutanen Makka? Mutanen su Annabi Nuhu. Da ba a ɗauka kan ba, shi mutumin Makkan da an same shi? Da ba a same shi ba. Da Allah ya halakar da duniyar gaba ɗaya ne babu wanda ya tsira. Da ni da ke yanzu da an same mu? Da ba a same mu ba. Sai da aka ɗan rage wasu domin a samu iri da zai sake bazuwa a bayan ƙasa, sannan aka same mu. Kenan mutanen Makka suna cikin wayanda aka ɗauka, ni da ke duka muna cikin wayanda aka ɗauka a cikin wannan jirgin ruwa, amma ta hanyar tsatson kakanninmu. Ba sani ba ko an gane wannan karatu. Wannan shine inna lamma qagal ma'u, Allah ya ce hamalnakum fil jariya, mun ɗauke ku fil jariya, wato a cikin me? A cikin jirgin ruwa. Allah ya ce linaja ahla halakum tazkiratan, dan mu sa wannan jirgin ruwa ta zama wa'azi a gare ku. Allah ya ce wata iyaha uzunun wa'iya, kunnan da ke jin magana ta shiga taitayinta, inji Allah madaukakin sarki. Kenan wannan ayar ta suratul Haqa ta fassara mana wannan ayar ta cikin suratul Yasin da Allah madaukakin sarki ya ce wa min ayatihi abun nan wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashhun. Ba sani ba ko an gane wannan fasarar. Fasara ta farko kenan. Wace wannan fasarar su Abdullahi dan Abbas suna daga cikin wanda suka tafi akan ta. Fassara ta biyu, Allah ya ce ko mutanen Makka, aya a gare ku, mun ɗauki zuri'ar ku a cikin jirgin ruwa wanda aka yi wa me? Wanda aka yi wa lodi. Sai suka ce ai ba labarin mutanen Annabi Nuhu ake bayarwa ba, a zuriyar ba ta sama ake magana akai ba, ana maganar zuri'a ta ƙasa ne. Su mutanen Makka ba su da ruwa kusa da su, ba su saba harkar kasuwanci a cikin ruwa ba, da har za a ce ga su sun shiga jirgin ruwa sun tafi kasuwanci. Amma daga baya an samu ci gaba tun da rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har zuwa bayan rayuwar manzon Allah zuwa zamanin sahabbai, an samu ci gaba da buɗe-buɗen ƙasashe da aka yi, da ya zamana musulmai sun yi ta yin tafiye-tafiye, tafiye-tafiyen nasu har a cikin mai jiragen ruwa. Ƙuraishawa sun yi ta yin tafiye-tafiye, tafiye-tafiyen nasu har a cikin jiragen ruwa. Allah yana faɗa su mutanen Makka cewa nan gaba za a samu ci gaba, a samu development da 'ya'yansu da jikokinsu za su rinka shiga jiragen ruwa suna yawo na kasuwanci a duniya. To akan wannan ne Allah maɗaukin sarki yake musu gori, yake ga musu cewa wannan aya ne. Ga su dai su mutanen Sahara ne, ba su saba shiga jirgin ruwa su yi tafiya ba, amma nan gaba za a samu ci gaban da 'ya'yansu da jikokinsu za su zama za su rinka shiga jiragen ruwa. Malamai suka ce dalilin su akan wannan, Alƙur'ani mai girma ya yi ta faɗa wa mutanen Makka cewa jirgin ruwa a cikin kogi aya ce da ya kamata mutanen Makka su ɗosani aƙida, su ɗosani imani, Su gane girman Allah maɗaukin sarki a kanta. Kamar inda Allah maɗaukin sarki ce wa min ayatihi aljawar.
ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Yace wa lahul jawar.
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah maɗaukin sarki a cikin wayannan ayoyi ya nuna mana yana daga cikin ayoyin da za a gane girman Allah jirgin ruwa. Ya ce wa min ayatihi aljawar fil bahri kal a'lam. Yana daga ayoyi da za ku gane girman Allah, ga jiragen ruwa suna tafiya akan teku. Allah ya ce kal a'lam, kai za ka ɗauka duwatsu ne saboda girman su. Za ka ɗauka me? Duwatsu ne. Waɗanda suka taɓa zuwa teku suka ga jiragen ruwa a cikin ku za su ba da labari. Jirgin ruwa guda ɗaya idan ya kawo kaya sai a zo da mota tirela ta yi sawu 200 bata kwashe kayan ba, saboda girman me? Girman jirgin ruwa. Watakila buhunan shinkafa ya ɗauko daga ƙasar Italiya ko daga Germany ko daga China, idan ya zo bakin boda ba zai ma iya isowa bakin gaba ba saboda girman jirgin ruwan, sai dai a aje shi a can daga tsakiya, ƙananan jiragen ruwa su rinka zuwa suna ɗaukowa suna kawowa ana saukewa. Ya ɗauko shinkafa ko siminti ton dubu kaza barkatai da ya wuce hankalin ɗan adam, amma ko bai nutse cikin ruwa ba. Da za a ɗau buhun shinkafa ɗaya ko buhun siminti guda ɗaya a jefa a cikin ruwa, me zai faru? Sai ya nutse. Zai iya ɗauko mutane dubbai daban da Allah babu wanda ya san adadin su, ba a nutse ba, ya kawo su gaba lami lafiya. Ke idan baki iya ruwa ba, idan aka kinkime ki aka yi bismillah aka jefa shi, kai ko ba a yi bismillah ba, in aka jefa cikin ruwa me zai faru? Sai ki kasa sai ka ce dutse. To amma ya aka yi shi wannan jirgin ruwa da ya ɗebo irin wannan kaya ya zama na shi kuma bai nutse ba, babu abin da ya same shi? Aya ce daga Allah ko ba aya ce daga Allah ba? Allah ya ce kai in ya ga dama in ya sha yuskinar riha, in ya ga dama iskar da ke tunkuɗa jirgin ruwan take sa yana tafiya. Allah ya ce in muka ga dama sai mu ce ta tsaya cak, fa yazlalna rawaki da ala zaharihi, sai kaga jiragen ruwan nan ba mai iya yin gaba ba mai iya yin baya, su ma sun tsaya wuri ɗaya akan teku, inji Allah madaukakin sarki. Akwai wata iska da sai Allah ya sake ta jirgin ruwa ke iya tafiya akan teku. Idan Allah bai sake iskar ba, jirgin ruwan bai iya yin gaba, bai iya yin me, bai iya yin baya. Shine in ya sha yuskinin riha fa yazlalna rawaki da ala zahari. Allah ya ce inna fi zalika laayatin likulli sabarin shakur. Lalle a cikin wannan akwai aya, amma ba kowa ke gane ayar ba sai mai yawan haƙuri, mai yawan godiya ga Allah madaukin sarki. Allahumma ja'alna minhum. Allah ka sa muna cikin su. A waccan aya da Allah ya karanta mana ta Suratul Rahman, Allah ya ce walahul jawar almunshi'at, ga jiragen ruwa nan waɗanda Allah ya halicce su aka ƙirƙiro su, waɗanda suke ɗaukan kaya suna tafiya a cikin teku. Allah ya ce kal a'lam, idan ka gansu zaka ɗauka menene? Zaka ɗauka manya-manyan duwatsu ne. Tafiya a cikin teku yana da daɗi, sai dai yana da ban tsoro, domin ruwa ne ake ketawa. Wani teku idan za a keta shi da wani jirgin ruwan sai a yi wata guda a cikin ruwan ba a fito ba. Wata guda cikin ruwa ake tafiya da abinci. Shi yasa shi jirgin ruwa duk abin da ake buƙata akwai a ciki. Akwai gadon kwanciya, akwai mayafi, akwai kicin, akwai suto na tara kayan abinci, akwai wurin sa rigunan da in ta ɓaci za a yi alkafura cikin ruwa, to sai ki saka sai ambaci sunan Allah a jefa ki ciki. Ba za ki nutse ba, amma za ki ta wanta garariya. In dai wata fitila za ta kama kamin a zo da jiragen sama a gaya za a tsamo ki. To amma kuma ana tafiya lafiya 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 lafiya, ga air condition komai akwai a ciki. To Allah dai mu ƙasar ma dai ta ishe mu, mun gode maka ya Allah, ba sai mun je mun shiga cikin wancan hatsarin ba. To shine Allah madaukin sarki ce wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulkil mashhun. Sai Allah ya ce wa khalaqana lahum, mun halitta musu min mislihi, daga irin wannan abun hawa ma yarkabuna, wanda za su rinka hawa, inji Allah madaukin sarki. Asalin kalmar ma yarkabuna hu ne, sai aka shafe hakurin domin ya zama na ƙarshen ayan ya tafi daidai, sai aka ce ma yarkabun. To menene abun hawa da Allah madaukin sarki ya ce ya halitta musu Irin wannan jirgin ruwa. Sai malamai suka yi magana biyu sanadiyar wancan saɓani da aka yi. Waɗanda suka ɗauka jirgin ruwan da ake musu gori a kansa shine na zamanin Annabi Nuhu. To yanzu ma gashi Allah ya ba da dama ana yin jiragen ruwa masu kama da wancan jirgin ruwan, suna ɗaukan mutane. Shi yasa suka ce wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabuna, su ne jiragen ruwa da ake amfani da su a halin yanzu. Waɗanda suka ce a'a, ana yi wa Qurayshawa gori ne akan ni'imar da za a yi wa 'ya'yansu. Yanzu kuma sai Allah ya ce su ma Qurayshawa ya halitta musu irinsa wanda suke hawa. Sai suka ce to a wannan fasarar, wato min mislihi ma yarkabuna da aka halitta musu ba jirgin ruwa ba ne, su ne raƙuma. Domin Larabawa suna kiran raƙumi da jirgin ruwa. Abin da yasa suke kiran raƙumi da jirgin ruwa, jirgin ruwa shine mafi girman abin da ke iya ɗaukan kaya da ɗan adam ya ƙirƙirowa. To a dabbobi da Larabawa suke amfani da shi, dabba da tafi iya ɗaukan kaya mai yawa ita ce wace dabba? Ita ce raƙumi. Bisa wannan yasa a waƙe-waƙen Larabawa da dama za ka ga sun ambaci raƙumi da me? Da jirgin ruwa. Kenan Allah yana yi wa Larabawa gori cewa ‘ya'yansu da jikoki nan gaba za su shiga jirgin ruwa. Ku kuma yanzu mutanen Sahara, wanda Sahara ta yi kama da teku, domin teku ne amma na yashi, ku kuma sai Allah ya halitta muku irin naku jirgin ruwan wanda zai tafi a kan yashi. Shine wa? Shine malam dogo, raƙumi kenan. To a kansa ne ita wannan ayar take magana. Allah ta'ala ya samu dace. Sai Allah ya ce wa inna sha, in muka ga dama, nugriquhum, yayin da suke cikin wayannan jiragen ruwan muna iya nutsar da su, inji Allah madaukin sarki. Allah ya ce in muka ga dama sai mu ce jirgin ruwan ta nutse ƙasa. Akwai mai iya hana ta nutsewa? Sai Allah ya ce fala sarikha lahum, ai fala mustaghitha lahum. A wannan lokaci in Allah ya ce ta nutse, duk duniya babu wanda ya sai tsallakar da su, ba wanda ya sai tsamo su, ba wanda ya sai kuɓutar da su. Wala hum yunsarun, wala hum yunqazun. Sannan babu wanda zai iya tsame su ya ciro su daga wannan ruwa idan Allah madaukin sarki ya yi niyyar halakar da su. Abinda wanda yake nunawa, duk shegantakar da ake yi, ganin daman Allah ne ya kyala mutane. Kuma wani abin da zai baku mamaki, idan ka kalli tarihin duniya gaba ɗayanta, kuma har wannan duniyar da muke ciki, daga cikin waɗanda Allah ya wa ni'ima akwai waɗanda ke rayuwa a bakin ruwa. Ni'ima ce babba Allah ya musu, domin wurin da yake bakin ruwa yana da ban sha'awa ko bai da ban sha'awa? Yana da ban sha'awa. To amma sai aka samu wata matsala guda ɗaya, duk waɗanda ke rayuwa a bakin ruwa sun fi kowa saba wa Allah. Wata matsala ta gaba kenan. Shi yasa mafiya yawan waɗanda duk aka halakar, wanda Qur'ani ya magana a kansu, a ina suke rayuwa? A bakin ruwa suke rayuwa. Irin mutanen Aila a bakin ruwa suke. Irin mutanen Masar, Fir'auna da za a tashi halakar da shi, a ina aka halakar da shi? A cikin ruwa aka halakar da shi. Wato mutanen da ke rayuwa a bakin ruwa suna daga cikin waɗanda kuma suka wuce gona da iri wajen sabon Allah. Yanzu idan ka shiga cikin garin Kaduna nan, za ka ga abubuwan da ba daɗi. Mata musamman arna da sauransu ana yawo tsirara, musulman musulman ma an sa fitet, musulman musulman ma an sa leƙa gaye, zura hannu masoyi jahannama ga fasinja, wane ne wane ne. Su ma musulman musulman ba su samu tsallakawa ba. Ba a sakawa? Ana sakawa. Har da wani ɗinki ba ni ba annabi. To Allah ya sauke ki lafiya duk inda zaki ce, tunda dai ba ke ba annabi. To amma har wannan ƙazanta ƙazanta da kike gani a Kaduna, tashi ki je Lagos. Lagos a ina take? A bakin ruwa take. Idan kika je sai ki ɗauka cewa gaba ɗaya nan kan yan aljanna ne a Kaduna, ba ma yar wuta ko guda ɗaya. To da za ki tashi daga Lagos ki ɗan ƙara gaba ki je Kwatano, sai ki ce waɗanda ke Lagos ya kamata a naɗa su limamai saboda masu dama dama ne. Daga Kwatano da za ki ƙara gaba ki je Lome bakin ruwa, sai ki ga ashe iskancin da ki gani a Kwatano mai ɗan dama dama ne. Idan kika matsa daga nan kika ƙarasa Ghana, kika je Akara bakin ruwa zuwa Ashama, to ta ƙadarancin da zaki gani a nan gurin sai ki ce mutanen Lome ai da dama dama. To idan kika wuce nan kika shiga cikin Cote d'Ivoire, duk da ki ta bin bakin wannan tekun, kar ki kauce mata, ki je Abidjan. Ana rama ka je Abidjan, ya kaga bala'i. Ai ko Isra'ila iya abin da za a yi kenan. Za ka iya shiga sayan kaya shago, mace ta shigo, ita mai za ta saya? Ita za ta sai gajeren wando ne watakila da brazier.
In ta siya tana dubawa, a ce ta gwada mana, sai ta zakuɗa gefe. Kai kana nan kana, ita kuma tana cire kaya za ta gwada gajeren wando da brazier, ba abin da ya dame ta. Mai dan ƙoƙari ƙoƙari ce za ta dan samu dan wani wuri da aka sa dan katako da madubi, nan ma daga wani madubi za ka iya hangenta. To ita ce ta dan yi ƙoƙari za ta dan zagaya wurin. Me ya jawo wannan? Shine a bakin ruwa suke. Shi yasa Allah ya ce in ya ga dama sai ya yi me? Sai ya nutsar da su gaba ɗaya. An huta ko ba a huta ba? Daga inda aka yi shegantaka a duniya, Allah ya nuna mana aya a wannan zamanin da muke ciki. Akwai birnin Louisiana, gari ne mai kyau, bakin ruwa suke, gine-ginen su ma za ka ga irin na katako ne, wani katako da ake masa polish. In ki shiga garin kamar kina wata ƙwarya-ƙwaryar aljanna, ga teku, blue ocean. Mazinata aka tare a wurin, yan maɗigo aka tare a wurin, yan luwaɗi aka tare a wurin, yan banza aka tare a wurin, yan wuta aka tare a wurin. Kowace matsiya ce ya ta nausa ta yi wurin. Aka rinka shegantaka iri-iri. A ina? A cikin ruwa, a bakin teku. Ranar da Allah ya fusata, Allah ka sauƙaƙa mana, sai Allah ya ce a yi girgizar ƙasa ƙarƙashin teku. Sai aka yi girgizar ƙasa a ina? A ƙarƙashin teku. Da aka yi girgizar ƙasa, teku ta yi ambaliya, birnin gaba ɗaya da ruwa da yashi aka ɗauko aka binne garin gaba ɗayan shi. Abin da ya saura kawai a nemi ina alƙibla take, a koma ɗaya gefen aiwa birnin sallar jana'iza. Banda Allah babu wanda ya san adadin mutanen da suka halaka. Allah kaɗai san iyakarsu. Har yanzu akwai motoci da za a ga ana kawowa, kaga mota sabuwa dal, amma da kasiya ta taimaka rikicin electrician. Yana daga motocin da aka rinka ɗebowa daga wurin, waɗanda wannan ambaliyar ruwa da aka yi, ruwa ya shiga ko'ina a cikinsu. Ga mota sabuwa dal, amma ruwa ya shiga ko'ina ya yi ɓanna. Haka Allah ya halakar da mutanen gari. ‘Yan yawon shaƙatawa, Allah kaɗai san waɗanda suka mutu. Sai da ya zama duniya kusan kaman babu ƙasar da ba ɗan ɗabi wani samfuri na ‘yan banza da aka kai wurin aka halakar da su ba. Shi ne Allah ya ce in muka ga dama sai mu yi me? Sai mu nutsar da su, in ji Allah. Allah ya ce fala sarikha lahum, ai ba su da wani mai ceto, wala yunqadhun, kuma ba na wala hum yunqadhun, sannan kuma su ba za a iya wato tsallakar da su a tsame su daga wannan bala'i da suka samu kansu ba. Allah ka gafarta mana, Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu. Saboda haka ki tsaya, imani renonsa ake, karki yadda ke wasa da imanin ki. Duk abin da zai taba imanin ki, karki wasa da shi. In wayar ki ga za ta taba miki imani, kulla matsiyaciya. Yi mata addu'a ala rama Ahmad Suleiman, wa qatulhum badada wala tubqi minhum ahada. Kashe take danna ta cikin durowa da kin ga za ta jaki ga zuwa ga sabawa Allah. In talabijin ɗin ki ga zai lalata miki imani, kashe shi. Dole ne sai an kalle shi? Ba dole ba ne. In kawa ce ke ga za ta lalata miki imani, rabu da ita. Duk abin da zai taba miki imani, karke da ke wasa da shi. Shine abu mai tsada da kike da shi wanda zaki je da shi gaban Allah. Ki yi ƙoƙari ki me? Ki tattalin imanin ki, ki tsare shi, ki gade shi. An riga an gaya mana imani yana karuwa da karuwa ayyukan alheri, yana raguwa da rage ayyukan alheri da yin munanan ayyuka. Duk sanda kika saba wa Allah sai imanin ki ya ragu. Duk sanda kika saba wa Allah sai imanin ki ya ragu. Da kin zauna an yi gulma da ke, percentage na imanin ki yayi dropping, yawo ƙasa. Kika kalli abin da bai dace ba a talabijin, imanin ki ya ƙara ƙasa. Kika kalli abin da bai dace ba a wayar ki, imanin ki ya ƙara ƙasa. Kika murguɗa wa mai gida baki, kika mar kallon hadarin kaza, imani yayi ƙasa. Kika kulla wa kishiya sharri, imani yayi ƙasa. Kika kulla wa ɗan kishiya sharri, imani yayi me? Duk abin da kika san Allah ya hana kina aikatawa, imani yayi ƙasa. Da haka zai yi ta ƙasa, yi ta ƙasa, yi ta ƙasa, kamin ki ankara sai ga ki a cikin kabari, abin da ya saura imani bai taka kara ya karya ba. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu. Sai Allah madaukin sarki ya ce mai a gaba da rama.
إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
Allah ya ce abin da ya sa ba mu nutsar da su ba illa rahmatan minna, sai dai saboda wata rahama daga wurin mu, inji Allah madaukin sarki. Wa mata'an, ko muna so mu dan je da su daɗi, ilahin, zuwa dan wani lokaci. Wani lokaci ne wannan? Shine lokacin da mala'ikan mutuwa kuma zai sauko, a ce yau yar uwa kuma lokacin barin duniya ya zo, a tattara a koma zuwa ga Allah. Wallahi babu bala'i ga dan adam kamar ranar mutuwa. Ranar mutuwa. Kin daɗe kina ganin ana mutuwa, watakila babanki ma ya mutu, watakila an taɓa miki rashi kika rasa mahaifiya, watakila an taɓa miki rashi kika rasa miji, watakila kin taɓa rasa ƙawa, Wataƙila kin rasa ƙanne ko yayu ko dangi. Wataƙila ɗan da kika sha wahala kika yi naƙuda kika haifa ma Allah ya karɓa. Wallahi har yanzu baki san me ake cewa mutuwa ba. Baki san me? Baki san me ake cewa mutuwa ba. Ba ran da zaki ba mutuwa akai ba, mutuwa bata zo miki ba tukuna. Ba ran da zaki san me ake cewa mutuwa sai ran da mala'ikan mutuwa ya zo ya ce ki shirya, yau ke ne zaki koma zuwa ga Allah. Ranar zaki san me ake cewa mutuwa. Ranar da za a waye gari ga ki kwance akan gado, yan uwa da dangi an kewaye, a kowa kuka yake, ko ba abin da za su iya. Ana an bata kunu ta sha, ba magana abinci ake ba. Ana yin ta sha ma amai take yi. An bata ruwa ta sha, ana ba abin da ke zama a cikin da ta sha ruwan ma za ta haras. Dan me ba za ta amayar da shi ba? Abincin da Allah ya halitta don ta ci a duniya ta cinye kayanta. Ruwan da Allah ya halitta don ta sha ta shanye kayanta. Wannan na jama'a ne, ba rabanta a ciki. Ya za ta sha ya zauna a cikinta? Ba zai taɓa zama a cikinta ba. Ga ta a kwance, miji na son ta, iyaye na so, ƴan uwa da dangi kowa na so, amma an zagaye ta sai kuka, ba abin da kowa zai yi. Asibitin an gaji, likitocin masu yi giving up, ba abin da za a iya yi. Ya bina adama waladatka ummuka bakiya wan nasu haulaka yadhakuna surura fa amal li nafsika an takuna idza bakaw fi yawmi mautika dhahikan masrura. Ya kai dan adam, sanda mahaifiyarka ta haife ka, kai ka zo duniya ne kana kuka. Duk dan adam da aka haifo shi jariri me yake yi? Kuka yake yi. Wan nasu haulaka yadhakuna surura, sanda kai kake kuka, yan uwa da dangi kuma sai murna ake, ana wance ta sauka lafiya. Kai kana kuka, su suna me? Su suna dariya, suna murna. To akwai ran da kuma su za su kewaye ka kana kuka ran da zaka bar duniya. Waɗannan masu dariyar ran da aka haife ka, yau kuma su za su zagaye ka suna kuka a wannan lokaci. Sun kewaye ki suna kuka. To ke a samu ranar dariya kike yi. Idan aka samu a ranar ke ma har yanzu kuka kike yi, kin zo kina kuka, za ki bar duniya kina kuka, wallahi kin shiga bala'in da bai da ƙarshe. A ranar ne za ki san me ake cewa mutuwa, saboda yau ranki ne za a zare. Ke ce za a ɗauka yau a kai wannan makabarta da ake ajewa. Zagaya ki je ki ga yadda makabarta nome ta ma ba a iya yi, katangar kirki ma ta rasa, awaki ke shiga da karnuka da macizai suna taka ramukan kaburbura, suna burmawa, ana ruwan sama yana kwarara yana shiga ciki, macizai na shiga. Wasu makabartun karnuka ne ke cin naman mutane a ciki. Yau rashin gatanki ya kai inda za a kai ki aje ki kenan. Mai gidan da kike takama da shi a daidai wani lokacin sabuwar amarya zai ya manta da ki. Ko zai zauna bakin kabarinki? Ba zai zauna ba. Mai gidan da kike ta rigima a kan shi, a kan shi kin je gidan boka wai kar wata ta shigo, a kan shi kin lalace, a kan shi ba irin sharrin da baki ba. Ke sai ke, to duk an gama sai ke yanzu zaki tafi kabari. Ki ɗauki gidan ki tafi da shi. Mai gidan ya je ya bi ki a makabartar mu gani. A kansa kika lalace, a kansa kika ki Allah, kika rasa imani, kika rasa aqida akan mai gidan. Ko ba kansa ne ake ta rikici ba? Ran da kika mutu aka je aka binne ki, wallahi in ya dawo sabuwar amarya zai. Kuma wallahi in amarya ta tare, ta masa girki mai daɗi, ta sha kwalliya, ta sha ado, wallahi sai ka je na cewa ni yanzu ne ma na san na yi aure a rayuwata. Ya manta da ke a lokacin kina cikin kabari. Kina nan kina hauka, kina nan kin rude, ana miki wa'azi ki gyara imaninki ki koma zuwa ga Allah. Shekara nawa ake a duniyar? Me ake samu a cikin duniyar? Ki gaya min ran da za a kai ki kabari da wace sufawan za a kai ki. Ki gaya min duk rikicin da kike yi, sai kin sa hola, sai kin sa wacece. Ki faɗa min wacce aka taɓa kai ta makabarta da ita. Ƴan kunnen zinarin da kike ta rigimar tarawa, gaya min wacce aka kwashi gwalagwalan aka binne ta tare da su. Wa ake binnewa tare da su? Ke kadai za a ɗauke ki. Ga ki a kwance, abinci ya gagara zama a cikin ki, ga su to cike da abinci amma ba naki a ciki. Ga katan katan na taliya da indomi a sto da kire-kiren da kwai, ba rabanki a ciki. Ke yanzu ana fama ya ruwa zai zauna a cikin ki ne. Mala'ika ya zagaye ce, ya ke yar uwa, duk abincin da kika ci a rayuwarka ta duniya ta hannuna Allah ya baki. Yau na zagaye duniya gaba ɗaya, gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa. Ɗigon ruwa ɗaya, ƙwarar shinkafa ɗaya da Allah ya halitta domin ki ci, wallahi babu, kin cinye naki.
A ranar in ga mai hana ki zuwa lahira. Wa zai iya hana? Da akwai wanda za a bari a duniya na kuna jin da annabi ya mutu? Da akwai wanda mala'ikan mutuwa zai ɗaga wa kafa kuna jin da annabi ya bar duniya? Da akwai wanda saboda gatansa da yadda al'umma ke ƙaunarsa kuna jin da annabi zai bar duniya? Ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, Ummu Salma na cewa wallahi ban yadda annabi ya mutu ba sai da na ji ƙaran magirbi ana tona kabarin sa na gane ya tafi kenan. Shine dan gatan Allah, yana da rai mai tsarki ne, bayan mutuwarsa mai tsarki ne. Abinda sai da Abubakar ya fara ya ce ɗifta hayyan wa maitan, amma ya hana shi mutuwa. Sai na Umar rudewa yi, ya ce duk wanda ya ce annabi ya mutu sai ya sa da kansa, saboda yadda mutuwar manzon Allah ta taba su, amma ya hana annabin ya mutu. Shekara nawa ake yi a duniyar? Shekara nawa ake yi? Da an ƙara shekara 30 nan gaba ma za ki ƙara jin daɗin duniyar? Za ta miki daɗi? An ƙara shekara 50 za ta miki daɗi? An ƙara shekara 70 za ta miki daɗi? To menene saboda ita za ki bar Allah? Menene saboda ita? Iskar duniya kawai ta hura ki, ba kunya ba tsoron Allah, ki cire hijabi kina tiƙar rawa a gidan biki. Sai kin shari'a da wannan kafar a gaban Allah ranar tashin alƙiyama. Bari mu je lahira za mu ga Allah ya baki wannan kafar dan ki tiƙi rawa ne ko Allah ya baki kafar dan ki bauta masa. Sai kin ansa wannan a gaban Allah. Ga maza ga mata, babban bala'i da ke faruwa a cikin jihar Kaduna nan, in aka ce biki, wai Allah ya bata kuɗi, mijin tana da kuɗi, ita sai ta yi biki na kecere ni, yanzu ne za a san ita wace ce, sai an gane ita wace ce. Marayu na mutuwa da yunwa, babu ruwanta. Bayin Allah, makarantu, malaman islamiyya, bencin makaranta, bala'i ganan ya shafi al'umma iri iri. Ga tsofaffi na 'ya'yansu sun mutu ba mai taimakon su, amma ita wai ta shirya fati za a kashe miliyan kaza, masu daga Roshin za su taso daga Lagos, an ɗauko su wane ne wane ne daga ina, an kashe kaza. Wai ita yanzu alfahari ta bari ki shiga kabari mu gani. A shiga kabarin, ai kabarin ko mun ki ko mun so sai mun shiga, dole ne. Mala'ikan mutuwa ya zare mata rai, a zo ana magana za a yi mata wanka, tana kar ku samu ruwan sanyi zai cutar da ni, kar ku samu ruwan zafi zai cutar da ni. Ina ruwan masu wanka suna jin me take faɗa? Ba su jin abin da take faɗa. Haka za a maka mata ruwa, mala'iku na mamaki, suna ke da yan zaki wanka ake shiga ban ɗaki ki murɗa ruwan sanyi da na zafi, ki wanka da sabulu mai kashe kuraje, da sabulu mai sa santsin fata, da sabulu mai ƙara ƙanshi, da sabulu mai menene menene, a ɗauko wannan a shafa. Ba ke ce ba, ya aka yau ake wanke ki ana jujjuya ki lafiya? Ba ta iya ansawa. Ana nade ta cikin likafani, mala'iku na mamaki, ba ke ce kika fi kowa iya ɗaurin zani ba, ba ke kika fi iya kowa kwalliya ba, ba ke kika fi kowa iya ɗaurin ɗan kwali ba, ya ake nan da ɗaki, ina zannuwan naki, ina wardrobe ɗin taki? Ba ta wardrobe take ba a wannan lokaci. A tattara ta a kai ta gaban Allah. Masu sallah su yi sallah, in Allah ya ga dama ya ce na gafarta mata, Allah ka sa muna ciki. In bai ga dama bai ce ku gama sallar ku kawo ta. Imanin ta kaɗai ke da amfani a lokaci. Daga nan a ɗauke ta a nufi na makabarta. Yanzu ba ɗakin zaki bari ba, ba gidan zaki bari ba, garin zaki bari gaba ɗaya. Yanzu makabarta za a tafi da ita, duniya ce zaki barta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce in kuka ɗauko gawa za ku je makabarta ku rinka sauri, ku yi sauri, in ji annabi. Saboda mai ya Rasulullah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ɗayan biyu, ko dai ta mutumin kirki ce ko ta mutumin banza. Idan gawar ta mutumin kirki ce, kar ku ɓata masa lokaci, ku yi sauri ku kai shi. Idan gawar ta mutumin banza ne, bala'i kuka ɗauko, ku yi sauri ku aji. Shi yasa idan aka ɗauko gawa za a kai makabarta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wannan gawa za ta, in ta mutumin kirki ne, za ta rinka cewa qaddimuni qaddimuni, ku yi sauri ku kai ni, ku yi sauri ku kai ni. In ta mutumin banza ne, za ta rinka kururuwa tana ila aina antum zahibuna bi, ina za ku kai ni, ina za ku je da ni. Daga wurin tana hangen wuta na ci a inda za a binne ta. Annabi ya ce yasma'u sautaha kullu shay'in illa al-insan. Duk wata halitta Allah na jin ihun da gawa take yanzu za a kai ta makabarta. Dan adam ne kawai bai ji, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce laula Allah ta tadafanu, ba dan kar ku gagar binne gawawakin ku ba, da na roki Allah ya jiyar da ku ihun da gawawaki ke yi a makabarta ana dukan su, irin wanda ni nake ji, inji annabi, da na roki Allah ya jiyar da ku. Annabi ya ce in kuka ji ihun da suke, wanda ubansa ya mutu ba zai iya binne shi ba.
Wannan makabarta ga ta nan a bayan gari, ita ce permanent site. Duk mu gama, ina za mu koma? Can za a kai mu. Ana kai ki bakin kabari, ana ajewa, kabari zai ce, "Baƙuwa, barka da zuwa. Leko ciki na, ba komi ciki. Duk bala'in da ke gani ke kika kawo shi, karki zarge ni. Duk bala'in da ke gani ke kika zo da shi. Ke wannan baiwar Allah, kin san inda suka kawo ki? An kawo ki gidan duhu ne ba." Kabarin yake gaya miki. Gidan duhu aka kawo ki, in an sa ki za a toshe ko ina, ba haske. Kin zo da fitilar da zaki haska. Mecece fitilar? Kyawawan ayyuka, karatun Qur'ani, kyautatawa miji, tarbiyyar, sallar nafila, qiyamul laili, azumi, sadaka, taimakon marayu. Wannan su ne fitilar da za su iya haska miki kabari. Kabari na tambaya, "Kin zo da fitilar haskawa?" Kabari ya ce, "Ya ke yar'uwa, nan fa inda za a sa ki, ke kadai za a sa a watse a barki, ba abokin fira, ba mai ɗebe kewa. Ya ake ciki? Kin zo da mai abokin, kin zo da wanda zai taya ki fira? Kin zo da wanda zai ɗebe miki kewa?" Menene abokin fira? As-salawatul khams. Wannan salloli guda biyar su ne abokan fira a kabari, wanda aka ce ki tsaya ki kyautata su, kika ki kyautata su, ki yi su akan lokaci. Wai ana kiran sallah, wai ta kasa tashi, wai tana kallon Arewa 24. Wai kallon Arewa 24 ya hana ta sallah kan lokaci. Wai menene? Ai daɗin kowa ke yi, ai sallau da bari a shiga kabari. Waɗannan salloli su ne masu ɗebe muku kewa a cikin kabari. Sallar asuba ta zo ta taya ki fira, yan azahar ta yi ta yi miki bankwana, ga azahar ta iso, ku ci gaba da fira, tana cikin kyakkyawar kama. Shi yasa aka ce sallar ki tsaya ki yi ta da kyau domin ta zo miki a kyakkyawar kama, ba ta zo tana firgita ki ba. Ke yar uwa, inda suka kawo ki ba abinci, gidan yunwa ne, kin zo da abin da zaki ci. Inda suka kawo ki ba shimfiɗa, kin zo da shimfiɗa. Inda suka kawo ki ba fulo, kin zo da fulo. Wannan farin kyallen da aka lulluɓe ki da shi aka sa ki cikin kabari, wallahi a yini ɗaya zai koma jajawur. Yini ɗaya zai koma jajawur. Wannan farin kyallen da aka lulluɓe ki da shi, wannan fatar da kika ƙara rayuwarki kina bauta mata, wallahi ita za ta fara lalacewa, ita ƙasa za ta fara ci. Ƙasa ita za ta fara cin wannan fatar, duk wahala da kika sha a kanta. Wannan kan naki da yake ta wahala a kansa, kumbura zai yi fashi. Wannan cikin da ake sa masa halal a sa masa haram, shi zai fara kumbura ya fashe cikin kabari. Kayan ciki ya zazzago. Ƙarshe za ka ga kyakkyawar mata wacce a nan duniya za ta burge ka, wallahi aka binne ta a kabari kwana 3, idan aka zo aka tona, ko mijinta ba zai iya kallon ta ba. In kin kalle ta, tsorita zaki. Kan ya fashe, cikin ya fashe, tsutsotsi ne suke safa da marwa tsakanin cikin da kan, suna fita ta hanci, wasu na shiga ta baki, wasu na fita ta kunne. Haka zaki same ta a cikin kabari. Dan uwa, zan sake janka, karka ce na firgita ka. Zan yi ma zancen gidanka wanda farko za a kai ka ran da ka mutu ba da wai ba. Kwanciyar kabari tunota, ba katifa za ka yi ta, ba fulo haka za ka kwanta, babu juyi don ka huta, ka ji zance ba na wai ba. Babu sanyi, babu iska, babu AC, babu fanka, kai kaɗai ba sahibarka, sai abin da kawai ka shuka zai fito maka ba da wai ba. Allah ka tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.
Allahu akbar. Wannan wa'azi na malam ta Turawa suka ce beyond comment. Malam, muna fata Allah ya saka da alheri. Ya Allah ya saka da alheri. Ya yi mana bayani mai girgiza zukata, kuma wallahi ba wai ya tsoratar da mu ba ne, reality abin da zai faru ne yau ko gobe ko jibi ko gata ko baɗi.
Baɗin baɗaɗan za ta ƙare dai, dole abin da zai faru kenan. Babban abin fata, Allah ya ba mu ikon gyara ayyukanmu. Allah ka azurta mu da kyawawan ayyuka da za mu ci ribar su da muka zauna mu kaɗai ba tare da kowa sai halinmu. Insha Allahu ta'ala, a yanzu ajandar mu ta gaba karrama waɗansu malamai mata guda biyu da kuma maza. Ga wani yaro an tsince shi, wane ne uwar shi? Wacce ta duba bata ga ɗanta ba ta ji zagaya ta can hannun 'yan agaji ta ƙofar liman ta gani. Ina masu Malam Nura, ina masu karramawar? In ba kin tsaba mu tafi ga ajanda ta gaba kafin. Ajanda ta gaba, jawabin shugaban ƙungiya Amira. To an kinsa? Ta can zai fi sori, amma na ga akwai sunan maza har da su? An turo mu sunaye maza a rubuce. Har da su guda uku ne? To alhamdulillah, cikin takarimin da wannan ƙungiya suka yi akwai maza guda uku, mata guda biyu.